الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barka da saduwa a yau safiyar Litini, 2 ga watan Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 22 ga watan 5, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 235 a shafi na 109, layi na 3. To bari mu ɗan koma daga kalmar layi na biyu kuma haɗa karatun saboda ɗan wani ƙarin bayani. Mala ya ce wa bi kitabin in wasala aw rasulin la fi a fi la kallamahu. Hakanan idan mutum ya ce la kallamahu, ya rantse ba zai mawana magana ba, amma a rubuce rubuta, shine abin da yake nufi a nan. To idan abin da ya rubuta masa ko ya aika ya kai gare shi, to idan ya masa magana ya kare rantsuwarsa, zai kafara. Amma idan bai kai ga littafin, bai kai gare shi ba, littafin da ya rubuta masa ko ɗan saƙon, to in ya masa magana to bai kare rantsuwarsa ba. Ma'ana yan wanda ya rubuta ma wanda ba zai magana ba, ya ce na rantse na daina maka magana ko ba zan ma magana ba, ya aiki ɗan saƙo ko ya rubuta, to in ya masa magana kafin ɗan saƙon ko saƙon ya isa, to ba zai kafara ba. Amma idan saƙon ya isa, to kafara ta kama shi. Sai ce walam yunawwa fil kitabi fil itqi wat talaq. To amma da sharadin aka ce sai littafin wasiƙan ta isa gare shi, sannan in ya masa magana ya kare rantsuwa, da sharaɗin bai yi niyan a rubutun nashi ba yanci ko saki. Ma'ana bai ce ya rantse da Allah ba zai sake masa magana ba, in ya masa magana matarsa ta saku ko bawansa ya yantu. To waɗannan abun guda biyu ba a wasa da su. Yana rubuta kuma ya yanke haka, to ba sai littafin ya isa gare shi ba, in ya masa magana matar mutum ta saku. Ba sai littafin ya kai gare shi ba, saboda kamar sakin ne, mutum ya rubuta saki, ya yi yanke cewa ya saki matarsa, ya rubuta, ba sharaɗi ba ne sai ya kai hannunta, tunda ba sharaɗi ba ne sai ta yadda. To wannan kenan. Sai ya ce wa bil isharati lahu, suka ce haka ma da ishara, wanda ya ce ba zai ma wani magana ba sai ya masa ishara, to ishara ma magana ne, ya kare rantsuwarsa. Wa bi kalami walau lam yasma'hu, haka idan ya masa maganan, to ya kare rantsuwarsa ko da bai ji ba, suna kusa ya masa maganan kuma ya rantse ba zai masa ba. Amma wanda ya maganan ya rantse ba zai masa maganan ba, shi bai ji ba amma suna kusa, to ya kare rantsuwarsa. La qira'ati bi qalbi, haka rantsuwar mutum bai kare rantsuwa ba idan ya karatun zuciya, a inda ya ce wallahi ba zai karanta littafi kaza ba ko littafin wani, to sai irin ya ga wasu feji nashi sai ya karatun zuciya. Karatun zuciya ba magana ba ne. To inda harshensa bai motsa ba, bai kare rantsuwarsa ba. Aw qira'at adin alayhi, ko kuma wannan yake karantawa ya ji yana ji, to wannan bai kare rantsuwarsa ba. Bila izini, in ba izini ya masa ba. In yamma wani izini ce karanta min, ni na rantse ba zan karanta ba, sai yamma wani izini na karanta masa yana ji, to ya kare rantsuwarsa, sai ya kafara. Wala bi salami alai bi salatin, haka ma wanda ya ce ya rantse ba zai ma wani magana ba, to sai ya masa da sallama amma a sallah, to wannan bai kare rantsuwarsa ba. Sallaman da ake yayi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, da kake wani daman ka ko na hagunka, ai shi kake masallama, shi ma ya maida maka. To wannan sallaman ba zai sa ya kafara ba. Amma in a wajen sallah ne, kamar yadda malam zai faɗi, ko sallama ya masa sallah sai ya kafara, dan sallaman da ya masa magana ne. Wala kitabil mahaluf alaihi, hakan bai rantsuwarsa bai kare rantsuwa ba don rubutun wanda ya rantse a kansa din ya zo masa, ya ce wallahi shi ba zai mawana magana ba, Sai wani ya rubuto masa takarda, na ji rantsuwar da kai ba za ka yi rantsa da ni magana da ni ba, me ya faru ne? Yi man bayani. Ya rubuto masa ya turo, sai ya karanta littafinsa. To ba za a ce magana da shi kuma na bai kare rantsuwarsa ba. Walau qara, ko da ya karanta littafin da kashi, alal aswad wal mukhtar, a bisa zancen da yafi daidai, kuma a bisa zancen da al-imam Ibn Rushd, Allah ya ji kansa, ya zaɓa, al-Lakhmi kai ya zaɓa a cikin maganganun malamai. To wannan kenan. Yace wa bi salami alaihi mu'taqidan annahu ghayruhu. Haka ma mutum ya kare rantsuwarsa sai kafara, inda ya ce ba zai mawana magana ba, sai ya masa sallama a tunanin waninsa ne, yana tsammani cikin ɗan duhu duhu ne ko ya shigo cewa assalamu alaikum, yana tsammanin ba shi ba ne, sai cewa alaikum salam. To kafara ta kama mutum kai masa magana, tunda ba a cikin sallah ba ne, a wajen sallah ne. Aw fi jama'atin, ko kuma a cikin jama'a, yana cikin jama'a ka zo kai sallama har da shi a ciki, to ko ba shi an sallaman ba, mutum kafara ta kama shi, illa an yuhashiyahu, sai in ya mai da shi gefe a niyan shi ya ga yana ciki, a niyan sai ce bar da wani a sallamansa, ce assalamu alaikum, amma ni shi bar da wani kawai. Kai wa bi fatihin alaihi, ko tashin shi yayi a karatu, ya tashe shi a karatu ya masa magana, kamar ya ce masa ne kul kaza, ma'ana ya ce ne wallahi ba zai ma wani magana ba, sai suka makara sallah, kuma sai ya zo ta da shi ke limanci, wannan nan yana karatu sai kakara karatu, sai ya tashe shi, to kafara ta kama shi, ai masa magana, domin akwai kaddara magana a ciki. Yana so ya ce innahu kana tawwaba, ina innahu kana gaf, kan ya ce masa ka ce tawwaba ne, to yayi magana, yayi magana. Wa bila izni fi la takhruji illa bi izni. Haka nan inda mutumin da ya ce matarsa la takhruji, kada ki fita sai da izini na, in kin fita da izini na to kin yi laifi, ya rantsuwa akan haka, sai ko ta fita ba da izininsa ba, kafara ta kama shi. Wa bi adami ilmihi fi law allimannahu wa in bi rasulin. Haka nan da rashin sanar da shi, wata mutumin da ya ce law allimannahu, wallahi sai na bashi labari, sai na sanar da kai. Misali ya ce idan wane ya shigo gari wallahi zan faɗi maka, zan sanar da kai. To kuma wane ya shigo gari bai faɗi masa ɗin ba, har ya ji ta wani hanya, to kafara ta kama shi. Shine wa bi adam ilmi, idan bai sanar, ilmi nan sanarwa, in bai sanar da wanda ya ce zai sanar da shi ba, inda ya rantsa ya ce lau allimannahu, zan sanar da shi cewan kaza wani abu na ilimi ko na ya sani. Wa in bi rasulin, ko da kuɗin aike ne, ɗan aike zai ƙara saƙo, zai iya ragewa.